Bismillah, za mu tura saƙon 'yan Najeriya, shugabannin su da talakawa su tsaya su yi adalci domin Allah da Annabi. Idan ba haka nan ba, duk abin da suke nufi Allah ba zai taɓa musu. Duk wanda suke gani, da wanda a cikin daji da wanda a cikin karkara, dukansu duk nasu ne. Sai dai sun kawo bambanci, sun sa dangance da 'yan uwansu.
Kabilanci ba.
Duk wannan kabilanci sun kasa, to ba zai magana abin da a cikin Najeriya ba, sai dai an tsaya ai domin Allah da Annabi shine zai tsaya maganin abin da a cikin Najeriya.
Zahiri.
Kaga an dawo ne, talaka ne wasu basu ji basu gani ba, an ce za a canza kuɗi, a yi mi, a yi mi, a yi mi. To shi wani talaka ma bai san abin da a canjin kuɗi ba, wani ma a waye gari bai da 10,000, sai in sahiya ta waye ya je ya nema sannan ya samu ya harkar gaba ne. To shi wanda adda miliyoyin kuɗi cikin gari an ce za a canza, ai kaga hayewar jiya kaga ta koma wannan kan tsakanin su ne. To yanzu wani nan ma in ka bincika ka ji cikin ɗan Najeriya, wani ma da a cikin dajin kuɗin ma da suke nuhi suna canza, suna canzawa ne. To wani ma da a ciki ko wani ma kuɗin ma bai same su ba, amma kaga kuɗin da ake nuhi yan ta'adda ne, kaga kuɗin sun zo hannunsu. Kaga wannan suna nuhin 1,000 ce.
Ga su, ga su a
Wannan suna nuhin 200 ce, jikka guda, ma'ana da wasu sun maida ta. To sannu sannu da suke gani wannan an gwada masa kaɗan ne daga ciki. Dangance da ɓangaren irin waɗannan ma yanzu, to buhuhuwa buhuhuwa waɗanda an gare mu, Allah ɗaya san iyakarsu.
Ina da
waɗannan ma da an gare su, to sun dawo hannunmu ne, wannan daga ciki ne yanzu. Kaga har mun sai makamai da su ne waɗanda za mu yaƙe su ne. Muna sauraron abin da za su ƙara faɗi yanzu ta kan ɓangaren haka nan ne. Mu abinmu da muke yi domin Allah da Annabi muke yi, ba mu yi don gwamnati ko don wani ne ko don me. Muna yi ne domin Allah da Annabi da talakawan da muke tare da su. Mu da mu da su, duk wanda ya zanna hudda ta tsakani da Allah da Annabi, mu shine namu ne domin Allah da Annabi. Duk wanda ya zalunci wani, za mu tsaya mu yi magana ta domin Allah da Annabi dangance da haka nan kawai. In sun ce a su sun ka raba Najeriya, to sai su kasa su, sai su tsare inda suke so, wanda ba su so sai su rabu da su kawai. Allah ya kula da abin su. Su da ba ɓangaren Allah suke ba, wanda suke ɓangaren su sai su sa to ya taya masa maganin da Allah bai masu.
Kyale shi magaje ya tayi da gwada ya luke wata walla.
Mu dai dukan mu tsakani da Allah da Annabi muke yi, domin Allah muke yi, ba don wani muke yi ba, ba don wani ya yabe mu ba, ko don wani mi, ko don wani mi.
Gadage
Mu tsakanin mu da Allah da Annabi muke yi. Kuma kuɗi da sun ka canza na Najeriya, to alhamdulillahi mun ji daɗi, sun ƙara mana ilimi kan tsakaninmu da suwa.
Na bari ba shi magaji.
Kuma mun san abin da suke yi ba domin Allah suke yi ba, ba don talaka ya ji daɗi ba, don suna yi ra'ayin rayuwarsu ne. To kaga wannan da suke yi, to alhamdulillahi mu mun ji daɗi dangance da wannan, kuma Allah ya ƙara mana lafiya dukkan mu da mu da suwa, alhamdulillahi.
Carbi gana.